Ardi. Allah ya daidaita mutuwa tsakanin mutanen sama da ƙasa, kowa sai ya mutu. Yasa da Allah ya tashi, dan kar ma ka ɓata wa kanka lokaci wajen cewa kai ba za ka mutu ba ko za ka mutu, sai tabbatar da mutuwa ga manzan Allah, sai ce innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Innaka mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne, wa innahum mayyituna, kuma su ma za su mutu. Za ka mutu, za su mutu. Allah ce thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna. Sannan gobe kiyama za ku tashi gaban Ubangiji kuna husuma da junanku. An gane magana da kyau ko? Wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ce wa ma Muhammadun, annabi Muhammadu ba kowa ba ne illa rasulun, face annabi ne shi, manzo ne shi. Qad khalat min qablihi rusul, kafin shi manzanni da yawa sun wuce. Allah ya ce afa in mata, yanzu idan annabi ya mutu, au qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya da baya kenan akan digadigan ku, ku daina addini. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya akan dugadugansa ya bar addinin Allah, falan yadurra Allah shay'a, bai cuci Allah da komai ba. Allah ya ce wa sayajzillahu shakirina, da sannan Allah zai saka waɗanda suka gode wa Allah suka dawwama akan addinin Allah. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka tunda Allah maɗaukakin sarki ya sa manzon Allah ya mutu jama'a, to babu wanda kuma wanda zai shaura a wannan duniya. An gane maganar da kyau ko? Yawwa, saboda haka kowa ya shirya wa wannan mutuwa. Shi yasa ya ce qul innal mauta alladhi
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce kul, ka ce musu, innal mauta, lalle ita mutuwan nan, alladhi tafirruna minhu, wanda kuke guduwa mata, fa innahu mulaqikum, billahi allazi ta same ku. Kawai kai mata shiri, tunda dai muka san akwai ta, ba mu shakkar aukuwarta, yan uwa mu yi tattalinta tun rai bai kai ga tawafa ba. Ma'ana tunda mun san akwai mutuwa ko ba mu shakka sai ta ne sai ta afku, to kawai mai tattalinta tun kafin a kai ga zare rayi. Tattalinta kiyaye haddi, fai da ɓoye a bar fasadi, har a kai ga biyan muradi. Ma'ana tattalinta shine kiyaye haddodin Allah, abinda duk Allah ya iyakance mata ka kiyaye shi. Fili da ɓoye ka daina barna, har ka kai ga biyan muradi, buƙatar ka ta biya ka shiga aljanna. Jama'a an fahimci maganar da kyau ko? Yasa malam ya zo da ya ce wa sawwal mauta bainal khalqi turran faqiran aw ganiyan dhathara'i taqiyan abidan bal aw shaqiyan fa kulluhum raha'inu lil fana'i. Yace wa sawwal mauta, Allah ya daidaita mutuwa bainal khalqi, gaba akan halittu, tsakanin halittu, turran duka, kulluhu fa kulluhumu, kowa da ka sani, raha'inu lil fana'i, jingina ne zuwa ga karewa.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام.
Kullu man alaiha, duk wanda ke kan doron ƙasa. Wannan fa kullun kullu kai kullu hasbiya ne ma ba kuciya ba jama'a. An gane magana da kyau? Ta haɗa kowa billahi lazi, da ɗan adam da aljani. An gane? Kai malamai suka ce har mala'iku su ma za su mutu.
Kullu man alaiha fan, ahlus sama'i wa ahlul ardi, na sama da na ƙasa, kowa sai ya mutu. Saboda Allah da ya tashi cewa ya kullu shay'in halikun.
كل شيء هالك إلا وجهه.
Kullu shay'in halikun, duk abin da ka sani zai hallaka, ma'ana zai mutu, illa adatul istisna. Allah ya ce kaɗai wanda na dogace ba zai hallaka ba shine wajhahu, fuskar Allah. Allah ne kaɗai baya mutuwa, amma komai zai mutu. Fitar magana da ke to don haka a nan Allah maɗaukakin sarki ya ce nahnu qaddarna bainakumul maut, mu ne muka kaddara muku mutuwa. Yasa ya ce ko ina ka shiga, wallahi tallahi sai ta zo ta same ka.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Aina ma takunu, duk inda kuka kasance, yudrikumul mautu, mutuwa za ta ritsa da ku. Domin al-idraku, kalmar al-idraku shine a ritsa ka a halin da baka so, a riske ka a yanayin da baka shirya ba ma tukunna, ma'ana baka ankara ba sai ta faɗo ma kawai. Yudrikumul maut. Allah ya ce walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin gine-gine ƙawatattu wanda aka yi musu duk wani abu na protection wanda zai kare ku daga abin da zai kashe ku, wallahi sai kun mutu. Yanzu idan wadata da mulki za ta iya hana mutum mutuwa, jama'a, shugaban ƙasa ya kamata ya mutu? Amma ka duba ka ga yadda mutuwa take shiga abin nan alƙasrul malik. Ina fata an fahimta. Cikin ginin mulki ta shiga ta saɗaɗa ta ɗauke ran shugaban ta fita abinta, ba ruwan Allah. Saboda ba wani wanda za a saurarawa in dai ta fannin mutuwa ne, kowa sai ya mutu. To kawai ba daɗinta shine ka yi aikin alheri, domin idan ka zo mutuwa matuƙar kai mai imani ne, ina fata ana fahimta, to baka da matsala. Ya sa mala'iku idan suka zo ɗaukar ran muminai za su dinga yi musu albishir, suna musu.